Salamu alaikum.
Alaiki salamu.
Sanajiya, ina wuni?
Yauwa, lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya aiki?
Mun gode Allah.
Wallahi
Lafiya lau, ba gajiya.
Wallahi irin taimakon da kike wa al'umma shine da na ji na ce bari in kawo wa'annan marayun. ‘Ya'ya ne marayu, mahaifinsu ya mutu, kuma dangin ubansu ba komai suke ba mu ba.
Haka fa suke mutane.
Shi na ce bari in zo ki taimaka mana.
Amma mutane idan mutum in mutu sai a wulaƙanta iyalinsa.
Wallahi ba sa mana, kuma mu babu, ba mu da abin da za mu ci, ba mu da abin da za mu sha.
Ai na ga alama. Baiwa Allah.
Shi na ce bari in kawo su ki taimaka mana.
Kar ki ƙada sa aiki na ne, na ma gane me ike tafa da ku. Wa'annan yara zan ɗauke su kamar ni na haife su a ciki na. Kin gane? Kar ki ji komai.
To shikenan, ai ko na gode, Allah saka da alkhairi.
Ni dama uwar marayu ce, amin ya Allah.
Na gode, na gode.
Ni uwar kowa da kowa ce. Duk wanda izo nan cin arziki na zai kwa samu in Allah ya yarda, ni ba ni da matsala.
Na gode. Na gode. To ga sunan ita kuma dan Allah dan Annabi ku bi ta sau da kafa duk abin da ta ce.
Abin da za a yi. Saurare niki ji kafin nan ki masa nasiha. Wayannan zan duba su in ga me ya dace su yi. Kina ji? Duk abin da ya dace, idan gidan aiki zan kai su, akwai gidajen masu hali da nake kai musu yan aiki. Idan kuma nan ne ɗaya daga cikin su zan iya bari, akwai ayyuka na nima wanda in ane min nima zan biya kuɗi. Yawwa, idan kuma gurin mai tallan abinci ne wadda take a bakin titi na siyarwa, duk abin da ya dace zan ɗauki ɗaya daga cikin haɗa da mai sai da abinci.
Ni dai na kasu ne kawai ki taimaka mana wanda kika ga yafi a rai.
Shi ne taimakon nake so, zaki ji abin da ake ba wani abu.
Ba.
Allah ya taimaka, je kiki bar su.
To ke ku kuma gashi nan dan Allah dan Annabi ku bi ta kamar ni ce.
Eh.
Dan Allah.
Kar ki damu, wannan na fi saba, je ki kawai, Allah ya taimaka.
Shikenan, na gode.
Yawwa, duk wata 6 sai ki zo ki karɓi kuɗin albashin su.
Shikenan, na gode. To shi.
Eh, bayan wata 6. Yawwa, a dinga yi mana dai addu'a. Yawwa, in na kai ki akwai shago ma na biyodin, shi ma za ki iya jiran shago. Duk akwai fa ayyuka fa, duk mutane masu buƙatar aiki duk fa ana zuwa gurina. Yawwa, in kuma wata za ta iya mamin a cikin kuma sai a kai ku.
Hajiya, menene ma?
Allah malam, Allah malam.
Mamin soyayya kenan.
Kar ka sake shiga harkata wallahi, kar ka
A'a.
Kar ka rena mun da hankali.
sake shiga harkata.
Eh.
Kar ka sake shiga harkata
Ka rena
Ai fa aikin kenan.
ina gaya maka.
abinci na ne fa yake so ya ɗiba.
To a yi haƙuri a bari abincin nan ana wulaƙanta shi.
Wallahi sai na ma wulakanci wallahi a
Wallahi sai na
A'a, ya
rayuwa.
ɓaɓɓalla ka a gidan nan kai.
isa, ba magana wulaƙanci, ku yi haƙuri ku je. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wallahi sai na tuzarta.
Ku ba ku da haƙuri
Wallahi na ma
Allah sai na tuzarta.
wallahi, wani irin abu. Eh, Ladiyo!
ba.
Ladiyo! Ya ki mana Ladiyo, so. Ga baki an samu sababbin fuska. Allah diyan da Ladiyo da yawa sai duka dai.
Sannan ku da
Ga ki kai su ɗakin can.
Lafiya. Ku shigo.
Kai su can. Ai duk bibi ne ko a ɗakin ko? Ko ina bibi ne, to ki ba su ɗaki guda ɗaya. Sai su zauna a share. Yaya kai a cici me kake yi? Abinci ne ba abinci? Kai kana ci ba ki ba.
Ci da addini.
Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi.
Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini.
Duk wanda ya wadata Allah zai wadata shi.
Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini.
Kowa ya ba mu Allah zai ba shi.
Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka. A zai ci da addini.
Duk mutumin da ya bayar Allah zai ba shi. Duk mutumin da ya hana Allah zai hana shi. Ya jama'a, ku taimaki addini. Kar a bar ku a baya wajen taimakon addini. Kar ku yadda a rusa addini da ku. Kar ku yadda ku zama koma baya wajen gina addini. Allah ka ba wanda zai ba mu. Allah ka ba wanda zai ba mu. Allah ka ba wanda zai ba mu. Allah ka hana wanda zai hana mu. Allah ka hana wanda zai hana mu. Kowa ya ba mu Allah ya sani. Idan ka hana mu Allah ya sani. Idan ka ba wa almajiri sadaka, ranar gobe alƙiyama za ka karɓi sadakinka a aljanna. Idan ka tozarta almajiri, ranar gobe alƙiyama za ka tashi da kai da shaiɗan. Za ka tashi a jam'iyyar shaiɗan. Za ka tashi a jam'iyyar Hamana. Za ka tashi a jam'iyyar Fir'auna. A taimaki addinin musulunci. Duk wanda yake ƙoƙarin kunyata musulunci, Allah ga ka gashi. Salamu alaikum al'ummar annabi.
Da addini.
Salamu alaikum. Jama'a, duk mutumin da yake kasuwanci ya tabbatar da ya tsarkake kasuwancinsa. Tsarkake kasuwanci ba wani abu ba ne. Ka taimaki addini, muna cikin wani hali na rayuwa. Gobara muka yi a makaranta, komai namu ya fita. Komai namu ya ƙone. Yara muna da almajirai sama da almajirai ƙwaya 200.
Biyar. Yanzu almajirai na ba su kai fi ƙwaya 100 ba. Muna cikin wani yanayi, a taimake mu don Allah malam.
Saboda annabi.
A taimaki addinin musulunci. Je ka miƙa masa leda, je ka miƙa man leda. Miƙa man leda. A taimaki musulunci, miƙa musu leda. Je ka kai leda, je ka kai leda. Je ka miƙa leda ku je.
Ci da addini.
Madalla, Allah ya saka da alkhairi.
Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini.
Allah ya biya lada. Allah ya taimaki musulunci. Allahu akbar. Allahu akbar. Duk mutumin da yake so ya ci fuskar musulmai, Allah ga ka gashi.
Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka.
A taimaki musulunci.
Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka.
Yan Karota, kar a bar ku a baya wajen taimakon musulunci. A taimaki musulunci.
A zai ci da addini, ya ci da addini, ya fi ruɗin zamani, lamarin launi-launi.
A taimaka wa musulunci.
Ci da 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 ci da
Allah ya biya ku.
ci
Allah ya biya ku. Allah ya biya ku. Allah ya biya ku.
ci da addini.
A taimaki musulunci.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka.
Salamu alaikum jama'a ‘yan uwana musulmi, ga ɗan uwanku musulmi, ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta, bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi, wannan baiwa Allah ita ta karɓe shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kullum wannan yaron sai ya sha madara ta 5,000 da kuke ganin sa. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi. Duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. To a rufa mana asiri a taimake mu. Wa zai yi saboda Allah ya karɓa ranar gobe alƙiyama? Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai, karɓo min can. Allah ya saka da alheri, na gode. Madalla, madalla, yauwa na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya biya bukatu. Malam, na gode madalla. Allah ya saka da alheri. Kowa ya riga ya san yanayin da ake ciki. Kowa ya riga ya san yanayin da ake ciki. Kowa na gode, na gode, na gode, madalla, mun gode, madalla Allah sa. Yaro na gode, Allah ya biya buƙata. Ashe har yanzu muna da ragowar adalai. Har yanzu muna da ragowar adalai. Ba ku ne da kuka ba, ni ne da kuka. Ba ku ne da kuka ba, ni ne da kuka.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.